أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 9 ga watan 3, shekara ta hijira tana 1446, wanda ya yi daidai da 10 ga watan 9, shekara ta 2024, a inda muke gabatar da karatun littafin Akhta'ul Musallin, wato kurakuran masallata, a wannan masallaci mai albarka na Shema Juma'a Petroleum, Kado FCT Abuja. In Allah ya yarda, wannan satin ma za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin wannan littafi mai albarka. Yau, in ba manta ba, muna cikin Akhta'un fi salatil jama'a, kurakuran da mutane suke yi na sallan jam'i, muna ciki ne. Yau za mu tashi na shida, insha Allah. Mala yake ce mana na shida, adamu tasfiyatu sufufi wa itimamiha. Daga cikin kurakuran da masallata suke yi a cikin jam'i shine adamu tasfiyatu sufufu wa itimamiha, rashin daidaita sahu da kuma cikata. Rashin daidaita sahu da kuma cika wannan sahun a lokacin da za a yi sallah. Bari mu ji me hukuncin shi. Malam yake ce mana, wa hadha al-khata muntashirun fi mu'zamil masajid. Wannan kuskure ne wanda yake ya yaɗu a mafi yawancin masallatan da ake yin sallah. Wa huwa khata'un muntashirun bainal a'imma. Malam yake cewa wato wannan wani babban kuskure ne wanda ake samun shi, wanda ya yaɗu a tsakankanin limamai masu jan sallah, wal musallin, da kuma su wa'inda ake jan sallan, wato mamu masu bin liman. Malam yake cewa fanajidu, za mu samu ba'adul a'imma, wa'insu daga cikin limaman masallata, ya taƙaddamuna ilal imamati duna ay yusawwu sufuf. Za ka gansu lokacin sallah yayi, sai ka ga liman kawai ya je ya shiga, kawai ya yi kabbara, ba tare da ya kula ko kuma ba tare da ya gyara safun na mamun shi wanda suke bin shi ba. Kawai ana lokacin sallah na sai ga liman ya fito, kawai ana yin iƙama, kawai sai ga ya juya ya yi sallah, ba zai tsaya ya kula da yanda mamu suka tsara safunsu ba. Malai cewa wa yansahul musallin, kuma su limaman ba ma za su tsaya su duba ba, balanta ma su yi ma su mamun, su yi musu wasiya ko kuma su yi musu nasiha akan cewa lalle su gyara safunsu, kowa ya daidaita. Ba sa yin haka. Mimma ya ja'alu sufuf muqtallatun, kuma wannan ɗin shi yake kawo, yake sa za ka ga sahu a warwatse, wa'inda za ka gani ba a daidai suke ba. Kaga kafan wannan misali ya kere wannan, ko kuma wannan ya juya wannan ta nan, wannan ya juya ta wannan abun nan dai, sahun dai za ka gan shi ba a cikin tsari ba. Wa ghairi muktamila, sai kaga kuma ba ma cikin tsarin ba, sai kaga wani sahun ba a cika shi. Kamar yanzu matsalar da muke samu a wannan sahun misali yanzu, mafi yawanci za ka gani ko sallar magariban nan da muka yi yanzu, akwai sauran gurare ta nan, to amma kawai wasu suka zo suka kafa wannan sahun misali na baya. Za ka gani ba sa cika sahun misali abun nan, za ka gani na gaba bai cika ba, sai ga an kafa wani a baya. To mala yake cewa wa amara nabi sallallahu alaihi wasallam bi taswiyati sufufi fa qala. To lalle masallata su sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da daidaita sahu lokacin da za a yi sallah. Manzon Allah yake cewa, Latusawwunna sufufakum aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum. Manzon Allah yake tsoratar da masallata, yake faɗa musu, yake cewa ko dai ku dunga daidaita sahunku, kuna cika sahu a lokacin da za ku yi sallah, ko kuma Allah ya dunga sassaɓa fiskokinku, ya dunga sa muku hasada da ƙeta a cikin zuciyanku. Misali, wannan baya son ya ga ci gaban wannan, wannan ko da wani lokaci yana jin hasadan wannan, wannan ko da wani lokaci yana jin baƙin cikin abin da wannan ya samu. Mun ji daga illa ku ji abin nan ɗin. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim da Abu Dawud wa Tirmidhi su suka rawaito wannan hadisin. To wato yanzu in kuka lura, za ku ga yanzu wato mafi yawancin abin da yake sa za ku gani yanzu, za ku ga misali ƙani yana baƙin cikin abin da wanshi yake samu misali, ko kuma wani ɗan uwan shi misali na kusa, ko kuma ka ga musulmi yana ƙin musulmi. Yana daga cikin abin da yake haddasa wa'annan abubuwan shine mene? Rashin daidaita sahu ko kuma rashin haɗa sahu a lokacin da za a yi sallah. Wannan hadisi ingantacce ne, Imam Bukhari da Muslim da sauran marwaito hadisai su suka rawaito wannan hadisi ne. Cewa manzon Allah ya ce ko dai duk lokacin da kuka tashi za ku yi sallah, ku haɗa safunku, ku gyara safunku da kyau, ko kuma Allah ya dinga sassaɓa fiskokinku da zukatanku, ku dinga ma junanku mugunta a duk abin da za ku yi. Allah ya kare mu. Shi yasa sai Malam ya ƙara kawo mana hadisi, qala sallallahu alaihi wasallam, wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa istawu wala taktalifu. Idan manzon Allah ya zo zai yi sallah, in aka gama iqama, to kafin ya kabbaran harama zai tsaya ya kalli sahun gabaki ɗaya, sai ya ce musu istawu, lallai ku daidaita, wala taktalifu, kada ku dinga sassaɓawa, ku daidaita yatsotsin ƙafafuwanku da abin nan ɗinku misali daidai abubuwan da ya kamata. Wannan hadisin shi ma sahihi ne, akhrajahu Imamu Muslim, Imamu Muslim shi rawaito wannan hadisin. Sannan kuma wa qala sallallahu alaihi wasallam, a wani hadisin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yake cewa wa aqimu saffu fi salati fa inna iqamati saffi min husni salati. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa aqimu saffu fi salati, lalle ku saita ko kuma ku saita sahu lokacin da za ku yi sallah, ku daidaita sahun, ku miƙar da shi, ku miƙar da sahu a lokacin da za ku yi sallah. Fa inna iqamati saffi min husni salati, manzo Allah yake cewa lallai miƙar da sahu ko daidaita sahu yana daga cikin abin da yake kyautata sallah, sallan da Allah madaukakin sarki yake so. Haka manzo Allah ya faɗi a wani hadisi. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisin shi ma sahihi ne, akhrajahu Imam Bukhari, Imam Bukhari shi rawaito wannan hadisin. Sai wa kana sallallahu alaihi wasallam yusawwi sufuf, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana daidaita sahu in za a yi sallah. Fa an Anas, domin an karɓo hadisi daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, Allah shi ƙara masa yarda, ƙala yake cewa uqimatis salatu fa aqbala alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam biwajhihi fa qala. Akwai randa muka zo za mu yi sallah, ko kuma idan aka zo za a yi sallah, sai manzon Allah ya juya ya kalle su tukuna, sai ya ce, bayan an gama iqama kenan, faqala sai ya ce aqimu sufufakum wa tarasu, sai ya ce musu lallai ku daidaita safunku, ku saita shi, ku miƙar da shi, sannan kuma ku harhaɗa jikukkunanku da ƙafafuwanku da kafaɗunku, ku harhaɗa shi, kada ku dinga bubbuɗewa. Abinda manzo Allah yake faɗa musu kenan. Wannan hadisi Shi ma sahihi ne, akhrajahu Imam al-Bukhari. Imam al-Bukhari shi rawaito wannan hadisin. Wa qala Ibn Hajar, Ibn Hajar yake cewa wastadalla Ibn Hazm bi qawlihi, lalle Ibn Hazm az-Zahiri yayi hujja da faɗin Allah madaukakin sarki ko kuma da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iqamatu salati, cewa lalle tsaye da sallah ala wujubi tasfiyati sufuf, hakan yana kasancewa lalle masallaci ko masallata suna kasancewa sun tsaye da sallah ne in suna miƙar da safunsu, suke daidaita safunsu. Shi zai tabbatar da cewa lalle sallansu Allah yana karɓanta, suna tsaye da sallah kamar yadda manzo Allah ya umarni, in suna gyara safunsu, suna cika sahun gaba kuma su haɗa, ba za ka samu wani ya buɗe misali ya tattaukare misali abin nan sauran mutane ya hana su samun guri ba, kuma ba za ka matsa ƙafafuwanka ba yanda ba za ka abun nan ba. A koda wani lokaci ana son mutum ya buɗe ƙafafuwan shi daidai saitin faɗin kafaɗun shi, ya ɗan buɗe su, kada ka buɗe su da yawa, sannan kuma kada ka matse su da yawa. Abin da aka fi so kenan. Abin da Ibn Hajar ya faɗi kenan, cewa lallai Ibn Hazm ya ce lallai in kana son ka ga mutane sun tsaye da sallah, to in dai suna cika sahu, suna gyara sahunsu, to wannan shi yake nuna cewa eh lallai sallansu tana karɓuwa kuma tana yake abun nan, lallai suna kyautata sallansu. Qala yake cewa li'anna liqamati salati wajibatun, cewa lallai yake cewa lallai shi tsaye da sallan dole ne, wajibi ne. Wa kullu shay'in min alwajib wajibun, duk abunda wani farilla baya cika da shi, to shi ma wannan abun wajibi ne. Wa kana Umar radiyallahu anhu, Umar bin al-Khattab, Allah shi kara masa yarda, ya kasance yuwakkilu rajulan bi iqamati sufufi fala yukabbir hatta yukhbira anna sufufa qad istawat. Wannan hadisin ko kuma wannan maganar cewa lalle Sayyidina Umar ya kasance shi in shi ne zai ba da sallah, to sai ya sa wani cikin mamun shi sai ya daidaita safin masallacin gabaki ɗaya kafin ya juya ya yi kabbaran harama. Tunda in akwai mutane da yawa kamar yanzu wannan masallaci, in kana tsaye a nan ba za ka iya gano misali mutanen da suke sahu na biyu ko na uku misali ko sun daidaita ko ba su daidaita ba. Ko kuma a ƙaddara ranar Juma'a kila masallacin yana cika misali har can baya, to kaga ba za ka iya ganin. To shi Sayyidina Umar in zai ba da sallah sai ya sa wani ya daidaita mutane gabaki ɗaya, sannan sai a zo a fara kabbaran harama, sai a fara sallah. Mun fahimta? Wannan maganan za a same shi a cikin Al-Fatah, littafin Fatah. Wannan maganan da aka faɗi cewa Sayyidina Umar ya kasance shi ne zai ya sallah sai ya wakilta wani ya bibbi sahu gabaki ɗaya ya gyara su, sannan ya yi kabbaran harama. To kun ji, shi yasa za ku gani mafi yawanci a yanzu ana sallah za ku gani. Yanzu ku duba ku gani, in ma mutane sun sani, da sun sani menene abin da ke cikin sahun da yake gaba, sai ga wani lokaci ga akwai guri a gaba, amma sai ga mutum kawai ya zo ya kabbara kabbaran shi misali a can baya. Duka wannan abubuwa rashin sanin mahimmancin sahun gaba ne da kuma daidaita sahun shi yake kawo wannan abubuwa. Muna fata Allah ya sa mu gyara. Wannan shine abu na shida kenan. Sai abu na bakwai, kurakuran da mutane suke yi a wajen sallan jam'i shine wujudul furajati fi saffi, wujudul furajati fi saffi, samun ɗar abun nan furaj, ya za mu faɗe shi da Hausa? Dan dai misali tsakankanin menene masallata su dinga buɗewa, misali kaga mutum misali abun nan, wannan ba zai haɗa kafan shi misali da kafaɗar shi da ɗayan da yake tare da shi ba, ko ba zai haɗa kafan shi tare da abun nan da ɗayan ba. To wannan ɗan tsakankanin da ake samun gab gab ɗin nan da makamancin sa nan daga cikin manya-manyan kurakuran da mutane suke yi.
In dai za a yi sallan jam'i ne, yanzu za ka ga wa'insu, ban sani ba ko cin wanka ne ko kuma girman kai ne ko wani abu, sai ka ga wani in dai za ku yi sallan jam'i da shi, duk yanda za ku yi ba zai haɗa kafa da kai ba, ba zai haɗa kafa da kai ba. To ba ƙaramin kuskure ba ne, ba ƙaramin kuskure ba ne. Na sha ganin wannan da yawa, wallahi na sha ganin wannan. Sai ka ga mutum misali kana ƙoƙarin haɗa kafa da shi, sai ga yana jan nashi. To bari shi ma mu ji meye hukuncin shi game da sallan jam'i. Mala yake cewa wal furuja hiya fashatun bainar rajulain. Abin da ake nufi menene da furuja shine samun wani gibi ko kuma wani tsakankani tsakanin mutane biyu masu sallah. Wato kaga jikinsu bai haɗu ba kenan, kafafuwansu ba su haɗu ba kenan, shine abin da ake nufi. Ya ce wa haza khata'un muntashirun bainal musallin. Wannan yana daga cikin kurakurai masu yawa wanda abun ya zama ruwan dare a tsakankanin masu yin sallah. Kaga mutum ana sallah ba zai yadda ya haɗa kafa da wanda yake kusa da shi. Mun fahimta? Ya ce to wannan, ya ce li darajatin anna hazihi furja qad yasilu ittisa'uha bayna rajulaini ila nisfi mitr murabba. Ya ce wani lokaci zaka samu wannan tsakankanin da ake bari, misali sai ka gani wani akwai tsakankani sosai, wani ma mutum zai iya zuwa misali zai tsaya gurin, amma sai ya ga an bar shi kawai, ba wai abun nan ba. Za ka ga an bar fili mai ɗan faɗi kuma yana abun nan misali, kuma suna sahu ɗaya ne. Sai mala ce wa raggaban nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, to lalle masallata su tsaya su ji, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kwaɗaitar wa haddara ala wasli sufufi wa suddal faraj wa suddul furaj, cewa lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya kwaɗaitar kuma ya tsoratar wajen barin tsakankani masallata. Manzon Allah kuma ya kwaɗaitar wajen totoshe wa'annan tsakankanin da yake tsakanin masallata lokacin da ake sallah a cikin jam'i. Wannan abu mafi yawanci za ku gan shi ana samun shi a ɓangaren mata da yawa in za su bi jam'i ko lokacin tarawihi haka. Sai ka ga wacan nan nan gurin, sai ka ga wacan can can, sai ka ga wacan can. To wata ko duk ita hajiya ce ba za ta iya zama da sauran abun nan ba, sauran mata wanda suke abun nan ba ko abun nan ban sani ba. Dole ne in dai ka zo jam'i ne, ka zo masallaci ne inda ake jam'i, to dole ne ka haɗa sahu da wanda kake tare da shi. To bari mu ji me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi. Fa an Aisha radiyallahu anha, an karɓo hadisi daga Aisha, Allah ya kara mata yarda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, yusalluna alal ladzina yasiluna sufuf. Allah da manzonsa suna yin ma mutanen da suke haɗa safunsu, suke haɗa kafafuwansu da kafaɗunsu a lokacin da suke sallah, Allah da mala'ikunsa suna musu salati, suna musu addu'a. Allah karan kanshi da mala'ikun shi suna ma mutanen da suke haɗa safunsu lokacin sallah. Kaga kuma inda Allah yana maka addu'a misali ko kuma yana maka salati kai da mala'ikunsa, to ka gani ba za ka taɓa taɓewa ba duniya da lahira. Wannan hadisin sahihi ne, akhrajahu Ibn Majah wa Ahmad. Ibn Majah da Imam Ahmad su suka fito da wannan hadisin. Wa zada Ibn Majah, Ibn Majah a cikin ruwayan shi ya yi ƙari da cewa man saddal furjata rafa'ahu Allahu biha darajatan. Duk mutumin da a ruwayan Ibn Majah shi cewa duk mutumin da ya zo ya ga wani ɗan tsakankani A sallah, ya zo ya toshe wannan tsakankanin ko kuma wannan tsakanin, to Allah zai ɗaga darajar shi ta sanadiyan toshe wannan tsakanin da ya je. Allah zai ɗaga darajar shi duniya da lahira. Allah zai ɗaga darajar mutum. Kamar a yanzu ka zo an kabbara sallah ko kuma za a kabbara sallah, akwai gurin mutum ƙwaya ɗaya a nan gurin, ko da ba zai gama isan shi ba, amma in dai ya shiga za a ɗan buɗa mai su yi balance. To kana zuwa, maimakon misali ka je ka bi wanda suka kafa wannan sahun, sai ka bar su, sai ka je wancan sahun na gaba, ka je ka toshe wancan rami ɗin ko kuma wancan gap ɗin da aka samu, to Allah zai ɗaga darajanka duniya da lahira ta sanadiyan wannan abin da kai. In ji ruwayan Ibn Majah. To wa qala sallallahu alaihi wasallam, a wani hadisi kuma manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa, man wasala saffa wasalahu Allah. Duk mutumin da ya cika sahu ko ya ɗora sahu, to Allah shi ma zai ɗora shi. Allah zai ɗora shi. Duk wanda ya ɗora sahu, yake ɗora sahu, to Allah zai ɗora shi. Wa man qata'a saffan qata'ahu Allah. Duk mutumin da yake yanke sahu ko da wani lokaci, misali ka zo ka ga sahun gaba bai cika ba, ka kafa wani a baya, to Allah zai yanke ka, zai yanke albarkanka, kuma zai yanke darajojinka. Mun gane? Duk mutumin da yake ƙoƙarin, wannan hadisin sahihi ne shi ma, akhrajahu Nisa'i wa Ahmad. Imamu Nasa'i da Ahmad su suka fito da wannan hadisi, cewa manzon Allah ya ce duk mutumin da yake ɗora sahu, yake haɗa sahu, yake cika sahu, to Allah zai ɗora shi, Allah zai ɗaga darajan shi, Allah zai rufa mai asiri shi ma duniya da lahira. Duk mutumin da yake yawan yanke sahu, to shi ma Allah zai yanke albarkan shi, Allah zai yanke mai duk wani aikin alkhairin ko kuma hanyoyin alkhairin da yake tunani, Allah zai yanke mai. Allah ya kare mu. Mala yake cewa wa yakunu at-taras fi salati an tariqin jazaqatil mankibi bil mankibi wal qadami bil qadami. Za ku ji mafi yawancin masallatai, misali in liman aka gama iqama sai ya ce istawu i'tadilu wala taktalifu, ko kuma watarasu watarasu. Za ku ji liman ya faɗi wannan maganan. To malam ya ce, to in kuka ji liman ya faɗi wannan, to ku a lokacin abin da za ku yi, kowa sai ya ji kamar da shi ake yi, yanda ake son kowa ya kasance. Wa yakunu at-taras fi salati an tariqil lazaqil mankibi bil mankibi, shine wanda kake tsaye da shi sai ka haɗa kafaɗanka da nashi. Sai me kuma? Wa bil qadami wal qadami bil qadami, sannan kuma sai ka haɗa duddugen ƙafanka da duddugen ƙafan shi. Lokacin da kuka yi liman ce istawu itadilu ɗin nan, to abin da ake son mutum ya yi kenan, sai ka haɗa kafaɗanka da wanda kake tsaye kusa da shi, kuma sai ka haɗa duddugenka da duddugen shi, kuma ɗan yatsunku gabaki ɗaya sai su kalli a kibla. To wannan ba zai samu ba sai ka yi aiki da abin da na faɗa muku ɗazu. Idan mutum ya tashi zai yi za a abun nan, ba za ka buɗe ƙafafuwanka sosai, misali abun nan ka buɗe, misali ka ware ƙafafuwanka ba, sannan kuma ba za ka matse su sosai ba. To idan ka tsaya misali daidai faɗin kafaɗanka misali, to za ka ga kafaɗan naka da duga-dugan naku daga za ka ga duka za su iya haɗuwa. Za su iya haɗuwa in dai kowa ya tsaya daidai faɗin shi, za ka ga za su iya haɗuwa. Allah ya ƙara ganar da mu. Shi ne aka karɓo hadisi daga Anas, an karɓo hadisi daga Anas radiyallahu anhu, Allah shi ƙara masa yarda, qala, yake cewa Laqad ra'aytu ahadana yalziqu mankibihi bi mankibi sahibihi, cewa a zamanin sahabbai radiyallahu anhum, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in aka tashi za a yi sallah, sai ka ga ɗaya daga cikinsu yana haɗa kafaɗan shi da ɗan uwan shi a wajen yin iƙama da makamancin saukanin gaba a wajen sallah ɗin. Za ka ga in aka ce misali a daidaita wannan sahu ɗin, to sai ga kowa yana ƙoƙarin haɗa kafaɗan shi da duddugen shi misali da na ɗan uwan shi. Wa qadamihi bi qadami sahibihi, da diddigen shi da diddigen ɗan uwan shi. Wannan hadisi akhrajahu Abu Ya'la, Abu Ya'la shi ya fito da wannan hadisi ɗin. Wa bi mislihi qala Nu'man, kamar wannan maganar ne Nu'man yake faɗi, wa zada rukubatuhu bi rukubatihi bi rukubati sahibihi bi rukubati sahibihi. Shi a maganar shi ma cewa wai sai ka ga mutum in aka ce a daidaita wannan sahun a zamanin sahabbai radiyallahu alaihim, Allah shi kara musu yarda, to sai ka ga sahabi yana ƙoƙarin haɗa kafaɗan shi da kafaɗan ɗan uwan shi, da ƙaurin shi da ƙaurin ɗan uwan shi, da diddigen shi da diddigen ɗan uwan shi. Abinda shi Nu'man ya ƙara a cikin shi ruwayan shi kenan. Akhrajahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud shi ya fito da wannan hadisi din. Wa hadhani al-atharani yuwaddihani at-tariq al-muthla allati yajibu an yakuna alaiha al-musallun fi salatihim. Shine mala yake ce mana da waɗannan misalan guda biyu wanda aka kawo, da hadisin Anas da kuma hadisin Nu'man, wannan misalan irinsu ne ya kamata ko kuma ya wajaba ya kasance masu sallah a cikin jam'i su kasance a lokacin da suke yin sallolinsu, in ji malam, Allah ya saka mai da alkhairi. Wannan kenan shi ne abu na bakwai wanda kurakuran da mutane suke yi a lokacin da ake sallan jam'i. Sai abu na takwas, kurakuran da mutane suke yi a wajen sallan jam'i shine alharwalatu inda itiyani salati. Alharwalatu inda itiyani salati, wato yin gudu, yin gudu, ɗan gudu-gudu haka, mutum ya yi sauri mai haɗe da gudu-gudu lokacin da zai zo gurin sallah. Yana daga cikin kurakuran da mutane suke yi, ɗan yin gudu-gudu lokacin da mutum zai tafi gurin sallah, ko gudun cewa wannan ana samun shi especially ranar Juma'a, ko shi za ka ga an fi samun waɗannan abubuwan, domin mutum yana gudu misali bai tafi sallan Juma'a da wuri ba, kuma ya zo ko ya sama ƙila. Wato ƙarƙashin wannan ranar Juma'a, kun ga mutane suna kurakurai masu yawa a ciki. Kun ga mafi yawanci masu sallan Juma'a, in ba Allah wanda Allah ya taimaka misali ya zo da wuri kan lokaci ba, to kusan duka kurakuran da ake a cikin sallah mutum yana yin su. Za ka ga mutum saboda gudun kada ya rasa wannan Juma'a din, za ka ga na farko zai tafi yana gudu din, kuma in ya zo in ya ga kamar misali wannan raka'an ko ta ƙarshe za ta kubuce mai ko wani abu, kawai ba zai haɗa sahu ba, kawai sai shimfiɗa darduman shi misali a nan, kawai sai ya bi sallah. Kun ga ya yanke sahu kenan. Bayan yanke sahu kuma gashi nan gudu gudun da ya dinga yi wajen zuwa sallah ɗin. To bari shi ma mu ji meye hukuncin shi, tafowa masallaci da sauri ko kuma da gudu gudu, meye hukuncin shi a addinance? Mala yake cewa tara kasirun minal musallina ya'tuna salata fi isra'in wa harwalatin. Yace da yawa zaka gani masu yin sallah suna tafo masallaci ko gurin yin sallah da sauri, wani ma za ka ga yana haɗawa da gudu, da ɗan gudu-gudu, domin kada raka ta kubuce mai.
To mala ya ce bal inna ba'dhum, ba ma wannan ba, za ka sami wasu daga cikinsu ya ati ila salati, yana zuwa gurin sallah, wa huwa yajari, kai wani ma gudu yake sosai. Shi ne na buga mana misali kamar ranar Juma'a ko mafi yawanci wani za ka gani ka fita ranar Juma'a misali, ka je duk inda ake sallah ka gani, ana fara iƙamar nan za ka ga yadda mutane suke ta gudu, ko sallar Idi, duk za ka sami wannan abubuwan. Mala yake cewa wa kana wa huwa yajari wa ka'anna shay'an ma yajari khalfahu, kai wani ma za ka ga gudu yake sosai kamar wanda zaki ko kura ya biyo, ko wanda maciji ya biyo misali, ko kare, haka za ka ga wani yake gudu wai domin kada ya rasa wannan raka'a ɗin. Ya ce wa hadha al-fi'l la yaliqu bis salati wal wuqufi bayna yaday Allah subhanahu wa ta'ala. To duk mai yin wannan ya sani wannan baya halatta a lokacin da za a zo gurin sallah. Ba a yin wannan a lokacin zuwa gurin sallah. Ba a gudu, ba a sauri mai haɗe-haɗe da gudu a lokacin da za a zo sallah, ba a yin wannan. Mun fahimta? Wa qad bayyana lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-adabul al-matlub. Sai mala yake cewa kai wanda mala ya faɗa maka wannan maganan, ka tsaya ka ji abin da manzon Allah ya faɗi akan yin wannan abu. Manzon Allah ya riga ya faɗa mana abubuwan da ya kamata wanda zai tafi sallah ya yi. Bari mu ji meye wa'annan abubuwan. Mala yake cewa wa hayyatu allati yajibu an yakuna alaiha al-musallin faqal. Manzon Allah ya bayyana mana irin yanayin da ya kamata mai zuwa gurin sallah ya kasance, kuma ga abin da manzon Allah ya faɗi: idza sami'tumul iqamata famshu ila salati. Manzon Allah yake cewa in kun ji an tayar da iqama na sallah, in kun ji ba an kira sallah daga baya ba, misali an kira ba, sannan kuna kan tafowa sai kuka ji an tayar da iqama ba, to me manzo Allah ce? Sai manzo Allah ce fanshu ila salah, to ku tafi wannan sallah din kuna masu tafiya a cikin natsuwa. Ko da kun ji an tayar da iqama, kada ku je mata kuna gudu, ku je mata kuna masu tafiya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa wa alaikum bisakinati, kuma cikin tafiya ma ku dinga tafiya cikin natsuwa. Cikin mene? Natsuwa, ba cikin tashin hankali ba. Wal wiqar, a cikin natsuwa da tafiya a hankali. Wala tasri'u, manzo Allah ce kada ku yi sauri. Ko kun ji an tayar da iqama tafiya gurin sallah, kada ku yi gudu, ba ma gudu ba kai, kada ku yi sauri, wannan saurin mai haɗe da gudu gudun nan kada ku yi shi. Fama adaraktum fasallu, manzo Allah ce abinda kuka je kuka sama a cikin wannan sallah din, ku yi sallan tare da liman in kun samu wannan raka'o'i din. Wa ma afatatkum fa atimmu, abinda kuma ya kubuce muku sai ku cika shi. Abinda ya kubuce muku sai ku cika shi. Mun gane? Wannan hadisin taqaddama takharijuhu, an faɗe shi misali a can baya. Wannan hadisi ne ingantacce. To kun ji yan uwa umarnin da manzo Allah ya ba da akan misali mutumin da ya ji an fara iqama na sallah. Bari mu maimaita hadisi. Manzo Allah ke cewa idza sami'tumul iqamata, in kun ji an tayar da iqama za a fara sallah, famshu ila salati, wannan sallah din da za ku je mata, ku je mata kuna masu tafiya. Wa alaikum bis sakinati wal wiqar, ku tafi gurinta ko kuma ku kasance za ku je gurin wannan sallan cikin natsuwa da kuma cikin natsuwa da Tafiya a hankali. Wala tasri'u, kada ku yi sauri. Fama adraktum fasallu, abinda kuka sama da liman ku sallace shi, wa ma fatatkum fa'timmu, kuma abinda ya wuce ku, ku cika shi. Wannan shine ake son idan mutum zai zo sallah, ake son yanda ake son misali yanayin mutum ya kasance. Qala Ibn Hajar, Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa al-hikmatu fi hadhihi al-amru tustafadu min ziyadatin waqa'at fi Muslim min tariq al-A'la'i an abihi an Abi Hurairah. Ibn Hajar yake cewa hikiman da ya sa menene abun nan wanda za a samu a cikin ƙarin da aka samu a cikin ruwaya ta Imam Muslim wajen ɗariƙil a'ala an abihi, daga mahaifin shi, an Abi Huraira, daga baban Huraira, ƙala, inda yake cewa fi akhirihi, a ƙarshen hadisin, fa inna ahadakum, lallai ɗayanku, idza kana yu'ammidu ila salati fa huwa fi salah. Ɗayanku in ya kasance ya ɗaura niyya zuwa gurin sallah, to za a ci gaba da rubuta mai yana cikin sallah ne. Duk wanda ya ƙudurta game da sallah ko kuma zai je gurin sallah, to za a ci gaba da rubuta mai menene ladan kamar yana cikin sallah ne. Wannan magana za a same shi a cikin Al-Fath. Ai annahu fi muhkamil musalli, duk lokacin da mutum ya yi yunƙurin tafiya masallaci, to wannan mutumin za a ci gaba da rubuta mai cewa yana cikin sallah ne, ko kuma yana cikin waɗanda suna cikin ƙoƙarin yin sallah. Abinda za a rubuta mai kenan. Fa yanbaghi lahu i'timadu ma yanbaghi lil musallina i'timaduhu. To yana wajaba ga wannan mutumin da zai je gurin sallah sai ya ƙudurta a cikin zuciyan shi da cikin natsuwan shi, ya dunga tafiya misali kamar yana cikin sallah ne. Wajtinabu ma yanbaghi lil musalli ijtinabuhu, kuma ya wajaba ga mutum ya nisanci duk wani abin da shi mai sallah a lokacin da yake cikin sallah nisantar shi, shi ma ya nisanci wannan abin. Ma'ana shine abin da Ibn Hajar yake magana nan misali shine duk lokacin da mutum ya ɗaura niyan zai je gurin sallah, kamar a ce yanzu kana gurin aikinka, ka je ka yi alwala, ka nufo masallaci, to a wannan lokacin mala'iku za su ci gaba da rubuta ma mutum cewa kamar wanda yake sallah ne. To ai wanda yake sallah ba a son ko ya kasance baya cikin natsuwan shi. Mun fahimta? To idan mutum zai tafi sallah ɗin shi ma in ya haɗa da gudu, to in ba sa ma zai iya fita cikin hayacin shi. Kun ga zai zo masallan ba cikin natsuwa ba kenan. To shine abin da ake so menene a kawar da mutane misali akai, in ji Ibn Hajar. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi mai Arba'un an-Nawawiyya, wanda ya rubuta Riyadus Salihin, shi kuma yake cewa nabbaha bi zalika ala annahu law lam yadruk min as-salati shay'an lakana muhsalan al-maqsud, lakinnahu fi salati. Imam an-Nawawi yake cewa duk mutumin da ya ji an tada iqama kuma ya nufo gurin wannan sallah din, ko da ba bai samu wannan jam'i din ba, to za a rubuta mai ladan wanda ya yi niyyan sallan jam'i, ko da bai same shi ba. In dai har dai ka nufo wannan sallah din, ko da baka same ta ba, akwai ladan da za a baka na mutumin da ya yi sallah a cikin jam'i. Wa min zalika, akan wannan ne ya tabayyana annal musri la yajidu illa nafsahu, la yajhidu illa nafsahu. Shi ne wanda yake yin nuni akan cewa duk mutumin da yake yin sauri ko yake gudu lokacin da zai je sallah, babu abun da zai iya samu sai dai ya dinga wahalar da kanshi, li'annahu fi salatin, domin za a ci gaba da rubuta mai a matsayin cewa yana cikin sallah.
Walau lam yadruku salata, ko da bai samu wannan sallah ɗin ba. Wannan shine ƙarin bayani abinda misali malamai suka yi magana a kai. Muna fatan Allah ya samu dace, Allah shi ƙara taimakon mu. Wannan shine na takwas. To ƙarƙashin wannan bari mu karanta wannan misali na tara ɗin misali, sai a zo a kira sallah sai mu abun nan insha Allah. Na tara, ƙauluhum, faɗin su wa'insu daga cikin inna Allah ma'as sabirin, wai cewa lalle Allah yana tare da masu yin haƙuri. Za ka ji wasu suna faɗin wannan maganan. Mala yake cewa nasma'u ba'dul musallina, muna jin wa'insu masu yin sallah inda ma yarawna al-imama raki'an yaqulun, lokacin da suka zo suka samu liman yayi ruku'u, sai ka ji mutum ya ce inna Allaha ma'as sabirin, wai lalle Allah yana tare da masu haƙuri. Yana faɗi ne don liman ya ji kada ya ɗago daga ruku'u. Kun gane abin da yasa zai faɗi wannan magana kenan. In liman ya ji cewa misali ya ce inna Allaha ma'as sabirin, wai liman ya ƙara haƙuri ya ci gaba da abin nan, sai ya zo ya yi wannan ruku'un, shi ma ya zo ya sami liman, sai ya faɗi wannan magana. To mala yake cewa liyuzilla raki'an falyalhaqu bihi, saboda wai ya kasance ya ci gaba da wannan ruku'u domin ya zo ya haɗu da shi, shi ma ya zo ya sami na raka'a ɗin ko kuma na ruku'u ɗin. Mala yake cewa hadha khada'un yaf'aluhu kathirun minal musallina, wannan kuskure ne wanda da yawa daga cikin masallata suna wannan abu. Walaqad amarana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, mala yake cewa lalle manzon Allah ya umurce mu indal maji'i ila salati, a lokacin da zamu zo gurin sallah, an na'tiyaha fi biqarin wa sakina. Faqala, cewa lalle manzon Allah ya mana umarnin cewa in za mu zo wannan sallah din, mu zo mata a cikin natsuwa da kuma tafiya a hankali. Inda yake cewa idza ataytumus salata, idan kuka zo masalla, fatuha fi biqarin wa sakina, fasallu ma adraktum wa qadu ma fatatkum ma fa wa qad ma fataka. In ka je ka riski wannan sallah din, ka tafo ta kana mai tafiya a hankali. Abinda ka zo ka sama ka sallace shi da liman, kuma abinda ya wuce ka sai ka rama shi. Wannan hadisin an fito da shi misali a can baya, mun wuce shi a baya. Wannan shine, in Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu tashi na 10 insha Allah zuwa gaba in Allah yarda. Muna fatan abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya gafarta mana. A zo a kira sallah. Insha Allah za mu tsaya a wannan na tara ɗin in Allah ya yarda. In Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu ɗora. Yanzu in akwai mai tambaya ya ko biyu sai a yi, daga nan sai mu abun nan insha Allah.
Mutum ne ya shigo masallaci kamar yadda ka faɗa.
Na.
Da sauri, da kuma ya shigo kafin ya kai ga wannan sahu, yana tsammanin za a
Na.
Sai ya yi ruku'u yana nan tare da shi imam. To yana ɗaukakowa a nan yake tsaye daga ruku'u. To sai ya shiga sahu ya
To.
Wasu kuma za su zo su kabbara ba sa yi, sai dai ga inda suka sami liman nan za su yi kabbara suna.
Duk wayannan mun wuce su a can gaba, mu a can baya mun wuce wayannan hukunce-hukuncen. A taƙaice duk wayannan abubuwan duk ba a son su a cikin sallah. Tambayan da baba yi misali shine, me hukuncin mutanen da mutumin da zai zo ya samu liman ya yi ruku'u, sai kuma ya yi ruku'u kamar sahu na biyu ko na uku can baya, sannan in liman ya ɗago sai ya tako misali sai ya zo ya shiga sahun gaba? To wannan gaskiya yana daga cikin manyan manyan kurakuran da mutane suke yi. In ba manta ba, akwai hadisin da muka karanta a can baya wanda sahabin da ya yi wannan, manzon Allah ya tambaye shi me yasa ka yi haka, sai ya ce Ya yi haka ne saboda yana kwaɗayin samun wannan raka'a ɗin. Sai manzo Allah ya ce mai, "Allah ya ƙara maka wannan kwaɗayin, amma kada ka sake." Manzo Allah ya hani a kai. Hakan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne hakan. Shi yasa ake ta kwaɗaitar da mu akan mene? Ko da lokaci mu dinga tafiya sallar misali a cikin tsanaki, a cikin natsuwa. Ba za ka tafo ta misali ka ɗan dinga yayyanke wasu abubuwa misali a ciki. Wannan shi ne. Na'am.
Kamar liman ya riga ya tada
Na'am.
Sai kuma ana cikin sallah, to wanda suke zowa daga nesa ba kusa ba, su so su samu jami'i. In sun yi sauri sun samu abin nan, lokacin da ka yi sujjada. Su in suka yi abin nan suka bi ka da sauri, laifi ne kenan?
Ban fahimci tambayan ba.
Sai tambayar irin da babansu. Irin tambayar da babansu.
Okay.
Wasu da ake ba a so a yi sauri zuwa wajen sallah da yake laifi. Kuma an ce an fi so a riƙa samun ana bin mutane ana jami'i tare da kowane lokaci, kar ya wuce mutum. To shi ne irin ne.
To in kana son ka samu wannan jam'in kada ya wuce ka, sai ka yi ma kanka timetable. A cikin masallacin nan muna da, na'am, abinda ba nake son na faɗa mai, bari na faɗa mai da shi mutumin da ya sani. Ai muna da wani bawan Allah wanda muke sallan azhar da lasar da shi a nan gurin. Ka gani? Shi tun da ya ɗauki misali sallan da muhimmanci yake ƙoƙarin kwatanta ta yadda sahabbai suke yi da makamancin su hakan. Duk abin da yake yi kafin sallan, ai zai zo masallaci kila wani lokaci da minti 10, wani lokaci 15 ma, wani lokaci minti 5 zai zo ya zauna kafin ma a kira sallah. Ka gani? To in dai misali kana wannan kwaɗayin samun wannan ladan ko da wani lokaci, tunda dai Allah ya halicce mu don wannan bautan ne, don wannan sallan ne. Wannan sallan da muke yi kusan don ita ce Allah ya halicce mu. Mu yi ta mu kaɗaita shi. To duk abin da za ka yi, duk wani aikin da kake da shi, ka yi program ɗinka, ka yi programming ɗinka misali lokacin sallah ɗin in kamar sauran minti kaza, duk abin da kake za ka yi stopping ɗin shi misali ka tafi gurin sallah. Sai ka gama sallah sai ka ɗora. Ka gane? Wannan ba hujja ba ne. Sai dai in wata lalura ta kama ka misali ta sa ka yi hakan, ƙila a sati sau ɗaya ko a wata ma in son samu a ce sau ɗaya ne za ka yi hakan misali, ko a ƙaddara a shekara ƙila sau ɗaya. An fahimta? A cikin magabata, in kana karanta tarihin salafus salih, mutane nagari magabata daga kan sahabbai zuwa tabi'ut tabi'in, wani za ka ga an ba da labarin shi shekara 40 inda yake sallah babu wanda ya taɓa rigan shi wannan gurin inda yake wannan sallah. Shekara 40 babu wani wanda ya taɓa rigan shi nan inda yake sallan shi. Kuma ba wai ya sama gurin alama ba ne ko kuma wani abun nan ba ne makamancin sa nan ba. Wani zaka ji ya yi shekara 20 kabbaran harama bata taɓa wuce shi ba duka sallolin da ake yi. Wani zaka ji shekara 30, wani zaka ji 40 da wani abu kabbaran harama bata taɓa kuɓuce mai ba duk sallolin da ake yi. Domin su me? Sun ɗauki sallan don ita ce Allah ya halicce mu, kuma don ita ce muka zo mu rayu. Mun fahimci wannan abun nan ɗin? Wannan shine gaskiya. Amma wai don kai kawai kana son ka samu jam'i baka zo masallaci da wuri ba, ka zo ka ga liman ya yi ruku'u misali, ka je ka buga ruku'u daga can kana tafowa misali abun nan, wannan duka manzo Allah ya yi hani akan haka. Wannan shine. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Tambaya ta yana, kamar lokacin sallar magariba aka aikata wannan abu, yin hakan laifi ne ko ba laifi ba ne da kafin liman ya zo, amma sun yi tsaye suna jiran shi har sai lokacin da ya shigo za a tada sallah sannan ya wasu ko a jira a ci gaba, wasu kuma za su yi da wannan abin ne.
To a ƙa'ida abin da ya fi, in dai gurin sallah ce, an fahimta? In aka kira sallah, In za ka yi sallan nafila, ka yi sallan nafilanka kafin lokacin da ƙila za a tada iƙama misali da makamancin su hakan. In kuma baka da buƙatar yin sallan nafilanka, abin da ya fi ka zauna ka ci gaba da yin istighfari ko kuma wani dai zikiri cikin zikiran da ake yi, ko istighfari ko hailala ko tasbihi, ka ci gaba da yi, shine abin da ya fi. An fahimta? Domin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wasu abubuwan da sun faru a lokacin manzon Allah, a yanzu in aka ce za a yi practical ɗin su a wasu guraren, to za a ga za a ce mutum ma ya ƙirƙiro wani abu ne na daban. Akwai hadisan da aka ruwaito manzon Allah ya sha sai ya shigo masallaci bayan an kira sallan asubahi. Sallan asubahi dai wadda kuka sani, an kira ta, ya fito masallaci zai zo ya ba da sallah, kawai sai ya tuna akwai janaba a jikin shi. Bayan sahabbai duka sun gan shi, me ya rage? Za a yi kama ko? Kawai sai manzo Allah ya koma cikin gida, ya je ya yi wanka, sannan sai ya dawo a tayar da sallah, a tayar da sallah. Kun fahimci wannan abun nan ɗin? To wannan me yake nuna mana? Ɓangaren sallah a masallaci gaskiya mafi yawanci, menene zan ce, hukuncin liman ne, ba mamu ba ne wanda suke cikin masallaci. Mun fahimta? Amma kuma ba zai hana ban an sa lokacin misali dai ga lokacin da ya kamata a dinga tayar da sallah bayan an kira sallah ɗin, ga kamar yanzu masallacin nan namu yanzu kusan duka sallolin ai mun sa distance tsakanin minti 10 tsakanin kiran sallah da iƙama ko? To wannan kuma gaskiya ba zai ba ma liman hujja ba, misali a ce misali bayan wannan minti 10 da aka ƙara mai, a ce lokacin sallar yayi misali ya zo ya sake ƙara wasu mintoci, tunda ba immediately ba ne ana kiran abin nan. In ba misali imami ya ɗauki abu misali ɗabi'a ba ne, an fahimta? To in ko da zai ƙara minti 10 ne, muhalli sha abin da ka sanar nuna muku, bayan an kira wannan ɗin, ai mutane misali zaka ji wasu ma har ma suna maganganu da makamancin su hakan. Wannan maganar da ka faɗi ya tuna mun bai fi wata ɗaya ba inda na karɓo wannan kalandan, kalle ta, in ku buɗe wannan za ku gani ofisin IG ne a wannan kalanda ɗin. Karatun da nake yanzu na masters, chief imam na gurin yana ɗaukan mu lecture, Islamic development yana ɗaukan mu. To akwai randa ya ce sai dai mu je mu same shi a office, ba zai samu daman zuwa can university ba ya ba mu lecture, sai mu je mu same shi a office ɗin shi. To muka je, yana cikin ba mu lecture lokacin sallar azahar yayi. To saboda lokacin a ƙure ne, sai ya ƙara zai kai kamar minti 10 haka yana abin nan da makamancin saka nan gabaki ɗaya. Wayansu dai har ma dai suka ɗan dinga fara dai magana dai da makamancin saka nan gabaki ɗaya. A ƙarshe muhallin shaɗin misali da muka sauko ya zo yi ba da sallah, ana sallamewa akwai wani SP ya tashi sai ya ma mutane nasiha. Ya yi nasiha mai ratsa zuciya. Ya ce bayan Allah misali kun zo menene sallah kuka zo. Kun zo wannan sallah ɗin ne menene abun nan, liman wani abu misali ya ɗan sa misali ya ɗan jinkirta misali bai taho ba saboda wani lalura wanda ta hana shi. Wayansun ku daga ciki sun fara maganganu, wannan yi magana, wannan yi magana, wannan yi magana. Ce musu wannan uniform ɗin da muke sawa ba don shi Allah ya halicce mu. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya halicce mu don mu bauta mai ne. Wannan uniform ɗin Allah ya sa mu kirkiro shi mu saka shi ne don mu ƙara jin daɗin bauta mai. Ya musu nasiha da yawa kuma suka ɗauka. Masallacin ya kai wannan masallacin faɗin shi, kuma duka sahun a cike yake, masallacin a cike yake. Mun fahimci wannan abu ne. Muhallin shahid, tsaye da sallah yana daga ɓangaren liman ne gaskiya. Babu wani mamun da yake da wani iko misali ya taso misali in ba abin ya fi ƙarfi ba ne don lokacin sallah ya misali wani ya ce misali ko ya tura wani ya zo wani abun nan. An fahimta? Amma kuma in dai an tsaye da lokacin a matsayin liman misali, almuslimuna ala shurutihim, ya kamata misali a matsayin mu na musulmai ya kiyaye lokacin na ya fito ya ba mu mutane sallah, kowa ya tafi haƙƙin shi. Shine abin da ya fi. Amma an samu akasin hakan, to kada kuma mamu su ce za su yi forcing wani su dinga wasu maganganun misali da ba su dace a kan shi.
Kun fahimci wannan abin da nake son na fidda shi? Allah ya sa mu dace. Allah ya ɗora mu kan daidai, Allah ya ƙara ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya ganar da mu ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Allah ya ɗora mu kan daidai. Wannan Allahu a'la wa a'lam, Allah shine mafi sani akan wannan abubuwan da na faɗi. Allah ya ƙara taimakon mu. Ina tunanin bari mu tsaya a nan. Sati na gaba sai mu ci gaba insha Allah. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة رب العالمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا يسرتها وقضيتها يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.